الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, ‘yan uwan imani, insha Allahu ta'ala hudubar da za mu yi a kai, hudubar da za mu yau tana magana ne akan marhala ta halittar ɗan adam. Hadisi ne wanda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, yake ba da labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, kuma shi annabi shine mai gaskiya wanda ake gasgatawa. Da zarar annabi ya faɗi magana, to sami ina wa ba'ana. Bai kamata ga mumini annabi ya ce, a ce maka annabi ya ce, ka tsaya kana tunani ko kana shakka ko ka ce a bari a bincika. A inda hadisi ya inganta, annabi ya faɗi, to mun yadda. Shi yasa Abubakar Siddiq ya zamanto mai gaskiya. Ana ce mai annabi ya ce, tabbas annabi ya ce, kawai shi ne abin da yiwata. In dai magana nan daga annabi ta fito, to an yadda. Suna daga cikin imani. Yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa lallai ɗayanku yana ainihin wato Allah na cika halitta ta yi a cikin cikin mahaifiya ta yi a tsawon kwana 40. A wannan kwana 40 yana ɗigon jini, ɗigon maniyi. Bayan ainihin wato auratayya aka zai sunna tsakanin mata da miji, to wannan ɗigon mani idan Allah ya kaddara wanda za a samu karuwa ne na ɗan adam, mace ko namiji, to yakan tsaya a cikin mahaifa har tsawon kwanaki ainihin wato 40. Sai ya sake kuma tsayawa a nan cikin mahaifa a juya shi zuwa ainihin wato jini, shi ma tsawon kwana 40. Ya sake rikidewa a canza shi ainihin wato zuwa tsoka, shi ma yana tsawon kwana 40. Wayannan 40, 40, 40, 40 shine procedure da Allah subhanahu wa ta'ala yake bi wurin ainihin wato halitta ɗan adam. Idan ya cika wayannan 40 40 ɗin nan, sai a turo ainihin wato mala'ika. Domin me? Mala'ikan zai zo ne ainihin wato ya busa ma wannan abin rayuwa, a halitta shi ya zamanto ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan zai zama mace ko namiji, iya abin da Allah subhanahu ta'ala ya soya ainihin wato halitta, ko namiji ko mace. Idan an yi wannan, sai mala'ikan Allah zai ba shi umarni sai ya rubuta ainihin wato kalmomi guda uku, abubuwa guda uku. Abu na farko shine za a rubuta arzikinsa. Arzikinsa za a rubuta. Kana cikin ciki, abu na farko da za a fara rubuta arziki. To ina rigima? Me ya kawo magana sata? Me ya kawo magana ɓanna da fasadi don a samu kuɗi? An rubuta maka, wallahi abinda Allah ya rubuta maka baka mutuwa sai ka same shi. Arziki na kowa na wurin Allah.
Allah ya rubuta, kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ranka ba zai aje ka mutu ba sai ka samu abin nan da Allah ya rubuta maka. In dai an rubuta shi a ranan nan, to dole sai ka samu abin nan. In kuma ba a rubuta shi ba, duk yadda ka yi neman kuɗi, duk yadda ka yi shiga ka fita don ka samu kuɗi, wallahi ba ka samu kuɗin nan. Yana za ka ga wani ya ɓalle ya tafi Legas ya yi wurin biɗa, ya shekara 10 bai dawo ba, amma a shekara 10 ɗin nan har ya dawo bai samu naira 10,000 ba. Wani na nan bai taɓa hita Sokoto ba, shi ko ya haƙar naira miliyan 100. Waccan rana ce an rubuta mai zai samu, kuma wallahi sai ya samu. Saboda haka idan ka gane haka ka huta. Sai a rubuta kuma ajali. Kun ga ashe arziki a gaba, sai ya zo, sai ka same shi, sai ka canye shi, sai ka mutu. A rubuta arziki ne, sai an gama rubuta arziki ne, duk abin da zai samu. Arzikin nawa ya ƙunshi hatta abin da zaka ci. Idan ka shigo masallacin nan kana gama sallah, ka yi raka'a biyu nafila, sai wani ya shigo sai ce wani ga ruwa fiye wata ka sha. To suna cikin arzikinka. Shi duk inda yake sai ya taho ya kama ruwan nan ka sha masallaci. Kai ma duk inda kake sai ka taho nan masallaci ka sha ruwan nan, domin me? Suna cikin arzikinka. Ana nan sai a rubuta ajali, babban magana. A rubuta ranar mutuwarka. To ita ranar mutuwa idan aka rubuta ta, ita ma bai yiwa na ka mutu sai ranar nan ta zo. Shi yasa nan kila cikin ku wani ya taba ganin ga mota mai ɗaukar mutum 18 an yi haɗari duk sun mutu, amma mutum guda bai mutu ba. Ba a tsaro zai mutu ba a wannan rana. Saboda haka duk wanda mota ta yi kule-kulen kubura shi ba zai mutu ba. Allah ya gafarta ma sarkin musulmi mace da shi da duk wanda suka yi haɗari a cikin jirgi sun ka mutu, da sauran 'yan uwan mu waɗanda suka riga mu imani waɗanda suka mutu, Allah ya musu gafara. Lokacin da jirgin ne ya faɗi, mutane sun karasu da yawa, amma a wannan rana akwai wanda shi yana tsaye lahiya lau, ana interview, shi yake bada labari wanda abin ya faru, kuma yana cikin jirgin, ba a tsaro shi cikin mutuwa ba. Sai za ka ga kun taso classmate ɗinka, cosmate ɗinka, kun taso ku 20, ku 30, ku 40, kaga duk sun mutu, sai kaga ku uku kun karge. Wata rana wani baba na ce me yana tuna ajin su a firamare, su ku 22 ne, yace duk sun mutu yau saura su biyu kawai. Saboda an rubuta me zai yawancin rai sai ya kai. Ya kai za ka shekara 80 ko 90, duk rigimar da za a yi ba za ka mutu ba sai ka kai wancan adadin da Allah ɗiban maka. A yi annoba kala-kala, a yi coronavirus, a yi wane ne, duk ka zo ta tsallake, a yi kidnapping, a yi banditry, a yi duk ɓannar da aka yi, a shigo gari duk aka kashe kowa, kai ka laɓe wani gihe, sai sun hita ka hito. Saboda me? Ba a rubuto za a kashe, kuma duk in an taru ba a iya kashe ka sai wannan adadin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗiban maka ya cika. Sai a rubuta shaƙi ne ko sa'idi ne, a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Mala idan aka rubuta maka cewa kai ɗan aljanna ne, duk yadda mutum ya yi rashin kunya, duk yadda ya yi sabon Allah, in an rubuta mai ɗan aljanna ne, wallahi ƙarshen rayuwa ta bai mutuwa sai ya zama mutumin ƙwarai, ya mutu mai imani, mutumin kirki, salihi. Shi yasa tsakanin bawa da ubangijinsa ba a shiga. Don Allah na gafara zunubai. Duk yadda kai sabon Allah, in ka dawo Allah na nuhin ka da rahama, sai Allah ya sa ka dawo kuma sai ya karɓe ka, yahi maka. Kuma tun waccan rana an rubuta, tun waccan rana an rubuta. In aka rubuta kai dan wuta ne kuma, Allah ya kare mu, Allah ya sa nan babu dan wuta. To duk yadda kai zama mutum mai kirki, ka zama salihi, ƙarshe sai ka aikata wata ɓanna wadda a sanadiyar ta Allah zai kai kauta. Saboda me? Wayannan ababe ne wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta, ya tsara, kuma wallahi sai sun faru. So idan ka yi imani da wannan wayannan ababe guda huɗu da annabi ya faɗa muna, in ka yi imani da su, duk rayuwar duniya komai bai bata maka rai.
Mu ɗauko magana arziki, sai ga ai wani na nan ajin ku guda da shi makaranta. Hakka na mamaki a makaranta kila shi ka na ƙarshe, amma ga kina yanzu duk Allah ya tara ku, ya aje ku, ya ɗauko shi, ya sa shi gaban ku, babu wanda za ku yi. Allah ya rubuta mai haka nan, shi ma ba tsari ne ba ne. Kuma kowa na da wanga misali, wai wani na zama haka. Kana nan yau shekara 40 kana gidan haya, amma wani na nan a shi ko a warenka yana da gida ya kwara 20, kuma bai hika ƙarfi ba, bai hika ilimi, bai hika dubara ba. Wani na nan, ku ɗauko misali yanzu, wani na nan ɗan kasuwa ne, ya yi shekara 40, duk kasuwar da aka ci kullum da shi aka canta, kowane sati akwai kasuwar da zana, kuma yana ta ƙoƙarin haɗa kuɗi, yana ta ƙoƙarin haɗa kuɗi. Wani ma za ga yana da ambition, yana da buri, yana da burin ya tafi aikin hajji, amma ya kasa biya. Sai ya yi aure, ya haihu ɗa ne, sai Allah shi ba ɗa ne kuɗi, sai ɗa ne shi kai shi Makka, shi bai samu abin zuwa ba. Wani gidan ma sai ga gaba ɗaya uwayen ba su samu kuɗi ba, ɗiyan ba su samu ba, sai a ba jika, sai a ba jika abin, sai ga jikan shi ya kai uwaye ne, ya kai kakanni ne Makka. Wani lokaci ma jikan zai zuwa ya rushe gidan gaba ɗaya ya gyara shi, can ne Allah ya kai abin. To in ka gane haka, komai ya bata maka rai. Ajali kuma abu na biyu da muka riga muka yi magana, ajali. Za ka ga matashi mai hazaƙa yana neman ainihin wato halak, yana neman ɗan kasuwanci ne, yana business, kuma yana karatu, sai ya taso ya shekara 25, 26, 27, ana gab da mai aure, sai ya ga ya faɗi ya mutu. Shi ne abin da Allah ya tsara mai, ba zai kai ba. Wani gida sai ga uba na ta haihuwa, yana ta haihuwa, sai ga kuma duk yaran da haihuwa duk sun mutu, amma shi yana nan bai mutu ba. Har zai gura ina ma da shi na ya mutu a bai yaran ga su mai addu'a, amma ba haka Allah ya tsara ba. Su an ɗiba musu kwanaki ba masu yawa tun wancan lokacin, shi an ɗiba mai mai yawa. To kowa bai wuce ajali ne. Allah kai mana arzikin cikawa da imani. Shine annabi ya ce wallahi yana yi mana rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta sai shi, shi kadai, cewa ɗayan mu a wannan al'umma mutum yana iya yi ta aiki, aikin ainihin wato mutanen aljanna, yana salihi, yana ayyuka masu kyawu nagartattu wanda Allah subhanahu ta'ala yake so, har sai ya kai babu abin da a tsakani na da shiga aljanna sai zira'i ƙwaya ɗaya, sai ya shiga aljanna. Amma sai littafi ya juya a kansa, sai shi aiki irin aikin mutanen 'yan wuta, ya mutu kuma ya shiga wuta. Duk aikin da aka yi na alkhairi da shi aka yi, amma ƙarshen lamari ne dama Allah ƙarshe ya kaso. Allah ka yi mana arzikin ƙarshen mu ya kyawu. Allah ka yi muna arziki ƙarshen mu ya kyawu. Allah ka kyautata mana ƙarshen mu. Baya in an tuba Allah na yahe ta, Allah na gyara ta. Ƙarshe ake so. Allah ka sa mu ƙarshe mai kyawu. Gashi yana ta aikin kirki, shine sallah, shine azumi, shine biyayya da uwaye, shine duk sadaka, shine duk ayyuka na alkhairi, amma sai da ya kai saura zira'i ɗaya tsakani ne da aljanna, sai kaddara Allah ta haukansa, littafi ne ya juya shi aiki irin aikin mutanen ainihin wato wuta, sai kuma ya mutu ya shiga wuta. Annabi ya ce kuma wallahi ɗayanku yana irin aiki na irin mutanen ainihin wato 'yan wuta, har sai ya kai babu abin da a tsakani ne ya shiga wuta sai zira'i ɗaya. Wannan ni na ga wannan wani lokaci, wani bawan Allah ne, ɗan uwansa ke bani labari, ya ce wani bai jin magana, yana da matsala, yana shan giya, amma sai Allah ya kawo mai wata jaraba, ya ɗauki wasu kwanaki bai hita ba, yana nan gida kwance. In an yi sallah ya tashi shiga masallaci ya yi sallah. Uwa ta ta zo gidansu ziyara, sai an kaje yana ta kalmar shahada, yana ta ɗaga murya bayan la'asar, yana ta kalmar shahada. Sai wata ta cewa da kaga dai kawai kila ba mutuwa na za ka yi ba, to ba shi ya ce an kai dariya. Wallahi bai sake minti 20 ba ya mutu, ya cika da kalmar shahada. Bayan can baya ana ganin kamar yayi taɓarna, amma yanzu ga ya zo mutuwa, Allah ya azurta shi da kalmar shahada. Kamin ma ranar mutuwa Allah ya kange shi wuri guda, domin babu mamaki Allah na nuhu shi mai rahama. Ba mu ci ɗan aljanna ba ne, amma muna kyautata mai zato. Haka kuma duk wani wanda adda irin haka na ana kyautata mai zato, a ce ana sa ran wani an yi ƙarshe mai kyawu.
Balle kuma ma wanda ya mutu, ya zo mutu ya cika da kalmar imani, kalmar tauhidi, Annabi Muhammad ya ce dan aljanna ne. Allah, ranar mutu mu, Allah ya kai muna arziki na mu mutu muna masu furta wannan kalma ta tauhidi. Annabi ya ce duk wanda ya zo mutuwa, ƙarshen kalami ne kasance kalmar tauhidi, la ilaha illallah, annabi ya ce dan aljanna ne ya mutu. To daɗa yana nan da yana ta aikin nan na 'yan wuta, saboda kakka ga wani kuskure ne, wani na sabon Allah, in ka tsaya ka ɗebe mai albarka, ai mutumin banza ne, ai lalatattu ne, ai kaskantattu ne. Wannan ba daidai ba ne. Na ji wani malami daga cikin malamanmu yana faɗin wannan shine abin da ya ci mutanen Najeriya. Talakawa sun tsine ma shugabanni, shugabanni sun tsine ma talakawa, kowa yana ganin laifin wani, ba kuma ma Allah ba. Allah ya kai muna arziki na cikawa da imani. Yana nan yana aikin nan na 'yan wuta, aikin mutanen maza, har sai ya kai babu abin da tsakani ne da ya shiga wuta sai zira'i ɗaya. Sai kaddara Allah ta haukansa littafin, sai ya juya, sai ya aiki na aikin mutane 'yan aljanna, sai kuma ya mutu ya cika yana mai aikata wannan aiki, sai ya samu gafar Allah, sai Allah ya sa shi aljanna. Muna roƙon Allah ka yi mana arzikin mu yi aiki mai kyawu. In mun yi aiki mai kyawu kuma, Allah ya kai mana arzikin da ka anshi aikin namu. Mu lura, ko ka yi aiki sai kuma ka roƙi Allah, Allah ya an san maka. Allah, ibada da muke yi da kullum, Allah Ubangiji ka an san muna. Allah ka yi mana arziki na cikawa da imani. Allah ka tuna, Allah ka tuha muna asiri. Allah ka biya bukatunmu, manya manyan su da ƙananan su. Shugabanninmu, gwamnoninmu da shugaban ƙasarmu da sanatocinmu da duk waɗanda Allah ya ɗora shugabanci a kanmu, Allah Ubangiji ka yi riko da hannunsu, ka sanya su yi ayyuka wanda suke masu alkhairi zuwa gare mu, ka ba su iko na yi muna adalci, mu kuma ka ba mu iko na ainihin wato biyayya. Sarakunanmu na musulunci, tun daga sarkin musulmi da sauran sarakuna duka, jagororinmu, Allah ka taimake su bi rahmatika ya hayyu ya qayyum. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، إن خطبتنا اليوم تتحدث عن مراحل الخلق. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويأمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه كتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على نبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، برحمتك يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم.